Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan babbar cibiya tamu, Fadimatu Islamic and Herbal Center, wacce take garin Gaida cikin jihar Kano, Najeriya. Muna muku fatan alheri. A wannan rana insha Allahu za mu gabatar muku da maganunuwan mu wanda suka shafi matsala ta sanyin ƙashi, sanyin jijiya da kuma sanyi na ɓargo. Da yawa masu magani ba sa bambance muku menene sanyin ƙashi, menene sanyin jijiya, menene sanyi na ɓargo. Imam al-Ghazali rahimahullahu, hujjatul Islam, masanin itatuwa da ganye-ganye da tsirrai-tsirrai, wanda Allah ya masa baiwa, yana faɗar wata formula tasa wacce ta shahara a duniya, wacce Imam al-Ghazali yake cewa kullu mararin sababu habar. A fahimta sai ce dukkan cuta asalinta daga sanyi ne. Kaga ko kin ga za ki iya fahimta cewa lalle sanyi wani irin ciwo ne da yake nakasa maza da mata. A wannan karo ba za mu magana akan sanyi na infection ba ne, domin mun yi magana akan sa, mun ci mun sha mun batse. Amma yanzu za mu magana akan sanyi mai riƙe baya, sanyi mai riƙe jijiyoyi, mai riƙe gwiwoyi, mai riƙe wuya, mai sa tsananin ciwon kai, mai riƙe kafofi, mai riƙe ainihin gadon bayan mutum, mai riƙe haƙarƙari, mai riƙe sassa da gaɓoɓi na cikin jikin mutum. Al'adar mutum yawanci yakan ce shi da ya ji nan yana ciwo sanyi ne, da ya ji fata tana ciwo sanyi ne, da ya ji ƙirji yana ciwo sanyi ne, da ya ji baya yana ciwo, da ya ji kafa ta riƙe ta kumbura sanyi ne. To sanyin akwai classification nasa, ma'ana rabe-rabe. Maganin da zaka ba wa sanyin kashi daban yake da maganin da zaka ba wa sanyin jijiya. Maganin da zaka ba wa sanyin jijiya daban yake da zaka ba maganin da yake na ɓangaren maro ne, ma'ana ɓargo. Kar mu manta kowanne ɓangarensa daban. Ɓangaren maganin ɓargo, ko in ce ciwon da ɓargo zai rinƙa yi maka, sanyi ne yake damun ka, kai dai kawai aikin ka kana jin ana ce kafarka tana ciwo ko bayan ka yana ciwo. Wallahi wani ɓargonsa ma bushewa yake saboda bala'in ciwon sanyi. Amma outcome ɗin, result ɗin shine kai dai ka ji ko kafa tana riƙewa, ko baya yana riƙewa, ko hannu yana riƙewa, ko gadon baya yana riƙewa, ko kuma ainihin matsanancin ciwon ƙirji ko ciki ko kai. Kai dai mai sanyi ne. Saboda haka a yau insha Allahu za mu ba ku maganunuwa insha Allahu ta wannan abubuwan da muka yi bayani, ma'ana ɓangaren abin da ya shafi sanyin mara, a sanyin ƙashi. Wannan kenan. Saboda haka a taƙaice muna mai sanar da ku 'yan uwa masu kallon wannan cibiya cewa daga cikin maganunuwan da za mu nuna muku su ne wannan magani da kuke iya ganin sa, ma'ana rheumatism. Wannan magani sunansa rheumatism, kamar inda kuke iya gani. Wannan shine rheumatism, ma'ana wato ainihin sanyi na ƙashi ko na jijiya ko na ɓargo, kamar inda kuke iya gani. Wannan tataccen zuma ne, dafaffen zuma ne, muka tace shi, muka gyara shi, muka adana shi a wannan cibiya, sannan muka fitar da shi zuwa ga al'umma domin ku amfana. Wannan shine rheumatism, wato ainihin magani ne da yake magance kowane irin sanyi na ƙashi, na ɓargo, na jijiya. Da yawan mutane za su ji bayan su yana ciwo, yana ɗaurewa. Mafi yawa wani ma wallahi ba ma sanyin ne na ƙashin ba, matsalarsa a ɓargo ne. Wani babban likita namu na wannan ainihin cibiya, Profesa wato ainihin Rabin Sinha, mutumin ƙasar Shindu, yake cewa wani da za ka kankare naman jikinsa, ka kankare naman jikinsa, ka fito da ƙashinsa, ka ga meye a ƙashinsa, za ga duk ya huje, duk ya huje, duk ya huje, duk ya huje. Wata irin bacteria ce da sanyi yake haifar da ita, take huhuda ƙashin jikin mutum. Amma kai abin da zaka ji, zaka ji kawai bayan ka ko ƙashin yana bala'in ciwo, yana riƙewa. To kaga baka sani ba. To maganin da za a baka na wannan bacteria ce wacce ainihin ruwan sanyi yake haddasa ta. Yace kuma wani kuma da zaka kankare naman jikinsa, naman jikinsa, naman jikinsa, abin da zaka gani, zaka ga da zaka taba kashin, za ga yana marmashewa kamar siminti, yana marmashewa, yana marmashewa. Yace shi kuma wannan shi ma wata bacteria ce Da take haifar da shi sakamakon yawan amfani da ruwan sanyi karara da rashin shan magani, musamman wanda zai kashe wannan illar da ruwan sanyin ya haifar. Wannan kenan. Bayan wannan kuma akwai sanyi kuma wanda ya danganci ainihin na jijiyoyin jikin mutum. Akwai miliyoyi, akwai trillions na jijiyoyi, veins veins da arteries da suke jikin mutum, waɗanda kowanne yana da nasaba da aikace-aikacen yau da kullum. Saboda haka, kamar inda muka shanna muku ko a YouTube ko a Facebook ko abin da ya danganci Instagram ko abin da ya danganci tashoshin da kuke iya kama mu, muna nuna muku abubuwa da kuma za ku zama likitoci da kanku, za ku gyara da kanku, za ku yi maganunuwa da kanku. Bayan wannan, a wannan cibiya muna da wannan maganin wanda shi ma a wannan cibiya muke yin sa. Kagan shi, wannan shine muke cewa alkashifi, wasu kuma sukan ce masa alkashafiya, kusan duk ɗaya ne. Wannan shine alkashifi. Za a gan shi magani ne na ɓangaren sanyin ƙashi, sanyin jijiya, sanyin abin da ya danganci wato ainihin a jijiya da na ƙashi da kuma na jikin mutum gaba ɗaya. Sannan ka gan shi, wannan duk shi ake cewa alkashifi, magani ne na ruwa. To kuma ga ɗan uwansa. Bayan wannan kuma, har ila yau a wannan cibiya muna tare da nagarinsa, wanda shi kuma shi ma itatuwa ne zalla, kamar yadda kuka san mu a wannan cibiya, itatuwa ne zalla waɗanda ba su da wani gauraye, waɗanda muke shiga ƙungurmin daji muna nemo su, muna haɗa su, muna gyara su, na tacewa mu tace su, mu dafa su, wanda yake kuma na gari mu sa su a cikin gari, mu tankaɗe su, mu gyara su domin lafiyar ku. Wannan kenan. Sannan a taƙaice ina son faɗa muku cewa 'yan uwa mu sani cewa gaskiyar lamari, mafi yawan mutane bai kamata a ce sun nakasa a lokacin da suka nakasa ba. Za ka samu mutum wai da an ce ya yi shekara 60, 70, sai ga yana magana da ina matsalar complain, ko kuma yana yawan korafi akan bayana, ko ainihin tsakiyar bayana, ko kunguruna, ko kafata, ko kuma gwiwarsa. Wannan ina mu yi duba ga mutanenmu, maƙotanmu irin ƙasar China ko India, yadda za ga tsoho ɗan shekara 80 wallahi zai ma tafiya ta kilomita 10 ya je ya dawo. Saboda me? Sun yarda da abin da ake cewa herbs. Ma'ana herbs shine magani na itace, na ganye-ganye, wanda ba shi da wani side effect, ba shi da wata illa, ba shi da wani abu na cutarwa, ba shi da wani abu da zai haifar maka da wani da ake cewa ya yi ma magani amma beside a gefe akwai abin da ake cewa side effect. Ku zo ku same mu a wannan cibiya, Fadimatu Islamic and Herbal Center, da ke nan garin Gaida, Kano State, Nigeria, ko ku same mu a tashar mu ta YouTube a Fadimatu Herbal TV. A ƙarshe zan muku bayani akan abin da nake baku ainihin sadaka ko kyauta, ɓangaren babun nan da muke cewa gyara da kanka. Ma'ana abubuwan da muke cewa ku dinka subscribing na tashar mu, za ku dinka ganin abubuwa da za mu dinka baku a kyauta. Muna baku kuma ku zama likitoci har ku taimaki wasu, mu kuma ya zama mana sadakatar jariya a tare da mu insha Allah. To a yau daga cikin sadakatar jariya da za mu baku, za mu nuna muku wasu daga cikin fa'idoji na tafannuwa ta ɓangaren magance kowanne irin sanyi. Wannan ita ce abin da kuke cewa garlic. Wannan ita ce garlic seed, ma'ana ita ce 'ya'yan tafannuwa, kamar ina na san kuna iya ganinta. To wannan garlic, gaskiyar lamari tafannuwa ana maganin sanyi da ita, abin da kuka riga ku sani, ta hanyoyi daban-daban. Idan muka koma ƙasashen yamma da Europe da Turai da ƙasashen ɓangaren Latin America da kuma dangin Jaziratul Arab, za ga cewa su sun fahimci amfani da tafannuwa fiye da inna mu ƙasashen Afirka muka fahimta. Wani babban likita a ƙasar ainihin China, Mr. Tang Jet, yake faɗa, yake cewa shi yana ganin a rayuwar duniya ba zai iya rayuwa ba face da tafannuwa. Shi kurabin suna yake cewa shi a rayuwarsa babu wani abu da ya fahimta da yake himiya. Ma'ana himiya shine kuke cewa rigakafi. Himiya rigakafi ya fi magani ko? To yake cewa babu wani abu da yake na himiya rigakafi fiye da tafannuwa. Amma mafi yawan ku matsalar ku a yanda ake kada mu shine ta yanda ake amfani da ita. Mafi.
Yawan mu ba mu sanya ake amfani da tafannuwa ba. To in Allah ya yarda, yanzu dan gaya muku kaɗan daga ciki. A bidiyo namu na gaba zan nuna muku hanyoyi daban-daban da ake amfani da tafannuwa. Amma a wannan bidiyo namu na farko zan gaya muku cewa kaɗan daga cikin amfaninta, tafannuwa ana amfani da ita ta ɓangaren abin da ya danganci magance sanyi na ƙashi, na baya, na jijiya, ta hanyar amfani da mai a same ta, a kirɓa ta, in an kirɓa ta a dafa ta, in an dafa ta a tace ta, a nemi zuma, in an nemi zuma a dinka shan wannan ainihin magani har tsawon akalla sati 3. Malamai na tajariba, tajribatul islamiyya, masu tajariba gwargwadawa gwadawa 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 na maganunuwa na musulunci sun tabbatar da sanyin da ya shekara 100 akwai shi, sai an dinka fitsarar da shi, fitsarar da shi, fitsarar da shi, fitsarar da shi, fitsarar da shi. A taƙaice za mu ɗora, za mu nuna muku hanyoyin da antibiotic, rigakafin da ita ainihin tafannuwa take, da kuma matsalolin da take magancewa ta ɓangaren mahaifa, da kuma matsalolin da take magancewa ta ɓangaren abin da ya shafi hawan jini, according to wani babban malami, professor na jami'ar ainihin a Toronto University, yanda take maganin ciwon hawan jini da ciwon zuciya ma. Za ku biyo mu a bidiyo na gaba in Allah ya da za mu nuna muku a aikace da yadda ma ake haɗa yajin tafannuwa ma na gaske wanda zai maka magani a matsayin ka na namiji. Wannan a taƙaice zan ce ku same mu a cibiyar mu kamar yadda na faɗa a baya, ko kuma a nambar waya 070 30 94 55 11 ko 090 20 777 412, ko kuma ku same mu a tashar mu ta YouTube wacce nake ku dinga subscribing kuna liking domin amfanin ku. Ita ce fa ku rubuta ko a Google ko a Facebook ko a Instagram, ku rubuta Fadimatu Herbal TV, za ku same mu da taimakon da muke muku da abubuwa na haɗa da kanka da muke baku kyauta, sai kun zo insha Allah.